Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matasan nan da suka sanya hannun jari a kamfanin Ɗantata Success sun ce har yanzu fa tsuguna bata ƙare ba, wai an sai da buri an sai mage, domin kuwa har yanzu halin ya halahu sauran kuɗaɗen nasu sun yi layar zana. Ita ma dai babbar kotun shari'ar musulunci ta Gezawa ta sanya ranar 24 ga wannan wata da muke ciki domin dai yi wa matasan nan da suka wuce gona da iri suka ɗaura wata matashiya aure ba da izininta ba za ta yi musu hukunci a wannan rana. Ita ma dai babbar kotun jiha a nan Kano mai lamba 2 ta umarci babbar kotun shari'ar musulunci ta Ƙofar Kudu da ta raba magadan Alhaji Balara biyu gadon gidansu da ke Kuroda da mai lamba 69 da kuma lamba 70. Gwamnatin ƙasar Nijar ta shiga rudani bayan da aka yi mata yankan kunkurun bala ta hanyar sayar da wani dutse mai tsada da ya faɗo daga duniyar Mars zuwa Sahara ƙasar, inda aka ce fanar da shi a can ƙasar Amurka, ita kuma aka bar ta gaho. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Yau da shirin sai dai a karɓa da haƙuri. Za mu faro ne da kuma rikicin duniya wanda kuma da mai rai ake yin sa. Kwanci tashi kuma babu ya wajen Allah, domin kuwa yau kusan shekaru 6 kenan da fara dambaruwar kamfanin nan na hada-hadar hannayen jari na Ɗantata Success wanda ya yi shuhura a wancan lokaci. Ɗaruruwan mutane ne dai suka zuba hannayen jarinsu masu yawa a wannan kamfani. Amma da ƙarshe tun kafin tafiya ta yi nisa aka fara samun tangarɗa da kuma faɗi tashi. Lamarin da ya sanya da ƙarshe masu hannayen jari suka tasan mazama ba uwa ba riba. To amma dai gwabu-gwabu a daidai wannan lokaci sun fara girbar kuɗaɗen nasu. Tunda fari dai hukumar kula da hannayen jari ta ƙasa SEC ita ce ta rufe wancan kamfanin Ɗantata tare da wakabce kadarorin kamfanin bayan da aka gano cewar ba su da tartibiyar rijista da wancan hukuma ta SEC. Lamarin da ya sanya aka yi ta cika tashi yau kusan shekaru 6 kenan. To amma dai da ƙarshe kotu ta yi halinta, tunda an ce duk abin da igagari kundila to sai a matsa gaban kotu. Inda kotu ta yi umarni a cefanar da dukkanin kadarorin kamfanin Ɗantatan a kuma biya masu hannayen jari kuɗinsu. Inda kotun ta umarci wani mai binciken kuɗi wani akawu da cewar shi zai sayar da kadarorin kamfanin ya kuma dawo da masu hannayen jari kuɗinsu. Hakan ku aka yi zuwa yanzu dai tarin matasa da masu hannayen jari sun ce an biya su wasu daga cikin kuɗaɗen nasu, amma dai har yanzu suna dakon a biya su sauran kuɗaɗen nasu. Inda suka shigo suka roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da sauran mahukunta kan siwa Allah da ma'aiki a da musu da kuɗaɗen nasu, kuma a cewar su an fa sayar da kadara kuma an samu riba.
Ni ma ina da jari a kamfanin Ɗantata Success saboda lokacin ma mun sayar da fili ne muka ɗauki kuɗin muka zuba. Matsayin kuɗi na bai fi miliyan 1 da 'yan kai aka bani ba.
Ni a ƙarƙashin kamfani ma na zo na saka kuɗaɗe na miliyan 2. Na saka miliyan 4 a Galaxy. Aka samu matsaloli sai na dawo na ce bari in sa a Ɗantata saboda na ga shi jenu ne.
A gaskiya payment ɗinan da yake yi na ƙarshen nan ya sa jama'a a cikin ha'ula'i, saboda tun da ya ayyana cewa sati 2 zai yi payment, wasu sun ci bashi ba a taɓa tunanin ba zai biya ba. A sati 2 ce zai biya, yanzu magana ake ta sati 10 mutane bashi kan da suka ci yana da yawa. Yanzu akwai wasu a wajen 'yan sanda, wani a kotu ma. Yanzu adalci muke nema.
To kan wannan dambarwa dai filin Inda Ranka ya taɓa alli da wancan akawu wanda shine da alhakin cefanar da kadarorin da kuma dawo masu hannun jarin kuɗaɗensu. Inda ya ce shi a yanzu ba shi da bakin magana game da wannan batu, tunda dama dai kotu ce uwar kowa ta yi masa umarni isiyar da waɗancan kadarori ya biya kowa kuɗinsa, inda ya ce yanzu ma kotun ce ta sake masa umarni, don haka ya ce babu abin da ya dace face ya tsaya wa ya kifa inda amrihi. Amma dai bai bari mun naɗi muryarsa ba. To wannan kenan. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci ta Gezawa, kotun ce ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali bayan samun su da ɗaura wa abokinsu aure da wata budurwa ba tare da sahalewarta ba. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin.
Mahaifin yarinyar wato Malam Arma shine ya ƙara matasan A ofishin 'yan sanda, daga nan kuma aka tura su babbar kotun shari'a musulunci da ke Gezawa bisa kushin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma tada hankalin jama'a. Kuma bayan karanto musu, nan take suka amsa laifukansu. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 24 ga watan bakwai na wannan shekarar domin musu hukunci. Kuma dama da tun ranar 9 ga watan bakwai aka gurfanar da su tare da aiki da su gidan gyaran hali. Tun da fara dai an samu Ali Nasir da Buhari Garba da Jabir Abdulmumini da kuma Abubakar Sa'idu, dukkaninsu mazauna garin Yamadi da ke karamar hukumar Gezawa. Lamarin kuma ya faru yayin da suke zaune suna hira, nan take yarinyar mai suna Firdausu Arma ta zo wucewa, sai Ali ya ce da abokansa yana son ya aure ta. Nan take ya zaro kuɗi a naira 2,950 ya kuma soya alewa ya ce a ɗora musu aure. Shi kuma Buhari ya zama limamin aure, Jabir kuma ya zama waliyin Firdausi, Abubakar ya zama waliyinsa. Kuma haka aka yi, aka ɗaura aure. Mahaifinta yana gona, aka yi masa waya ana taya shi murna. Abin ya bashi mamaki domin ku shi bai san komai akan wannan lamari ba, inda ya ji abin kamar tatsuniya. Nan take dawo gida bayan samun lamarin, daga nan ne ya garzaya wajen 'yan sanda ya ƙara wa'annan matasa domin yin wannan ɗanyen aiki. Daga bisani kuma aka tura su gaban kotun.
To an gaida Baka Noma. Daga jamhuriyar Nijar kuma al'ummar ƙasar ne da kuma ƙasar suka shiga rudani bayan da wani dutse daga duniyar Mars ya faɗo kan sahara ƙasar ta Nijar. Amma a wani tudu a wani gangare sai ji suka yi ana cinikinsa a can ƙasar Amurka, su kuma aka bar su gaho. Wakilinmu Amina Halilu Tudun Wada na da ci gaban labarin.
Yayin da rahotanni daga ƙasar Amurka suka tabbatar da cewar an cefanar da wani dutse mai daraja a birnin New York, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da buɗe bincike kwanaki kalilan bayan ɓullar wani labarin cewar an yi gwanjon wani makeken dutse da ya faɗo daga duniyar Mars mai nauyin kilo 24 wanda aka tsinta a saharar birnin Agadez da ke arewacin ƙasar kan dala miliyan 5 a birnin na New York. Dutsen, wanda bayanai suka nuna cewar an same shi shekaru 2 da suka wuce a jamhuriyar ta Nijar, ya kasance mafi girma da aka taɓa gani a doron ƙasa. Masu bin diddigin labarin sun ce an yi ta safa da marwa da dutsen tsakanin ƙasashen Italiya da Sin, wato China, kafin ya faɗa hannun wani mai saye a cibiyar gwanjo ta Sotheby's da ke Amurka. A wani taron ministoci da ta kira a ranar Juma'ar da ta gabata, gwamnatin jamhuriyar ta Nijar ta umarci ministocin ma'adinai da na ilimi mai zurfi da na tsaro da kuma ministan shari'a da su kaddamar da bincike kan abin da ta kira fasa ƙwauri na ƙasa da ƙasa. Ita dai duniyar Mars ita ce duniya ta huɗu daga cikin rana kuma ta biyu mafi ƙanƙanta a cikin tsarin hasken rana.
To an gaida Abban Halimatu, Allah ya ƙara ma lafiya. To yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yusuf Ubale, a inda yau ta karanta wani dogon hukunci na shari'ar marigayi Alhaji Bala Rabi'u. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Yusuf Ubale na babbar kotun jiha mai lamba 2 ya umarci babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Gudu da ta raba gadon marigayi Alhaji Bala Rabi'u, musamman ma gidansa da ke Kuroda mai lamba 69 da kuma lamba 70. Tun da fari dai Ahmad Bala Rabi'u shine ya ƙara 'yan uwansa, wato Alhaji Kabir Bala Rabi'u da kuma 'yan uwansa su bakwai. Yana roƙon kotu da ta tabbatar masa da cinikin gida da suka yi shi da mahaifinsa na wannan gida akan kuɗi naira miliyan 20, wanda kuma ya biya kaɗan-kaɗan har ya kammala biyan. A martanin waɗanda aka yi ƙara ta hannun lauyansu barista Nuraini Jimo San, sun masanta batun cinikin da mai ƙara ya ce ya yi da mahaifin nasu, inda suka tabbatarwa da kotu cewar mahaifinsu bai sayawa da bai ƙara gida ba. Hasali ma lokacin da ya ce an yi ciniki mahaifin nasu ba shi da lafiya. Mai shari'a Yusuf Ubali ya bayyana cewar mai ƙara ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji da za su nuna an yi cinikin. Sannan kuma sa hannun da ya gabatar a takaddun binciken kotu ya gano akwai lama a ciki. Kotun kuma ta umarci mai ƙara ya biya magada naira miliyan 30 kuɗin hayar amfani da wajen da kuma naira miliyan 2 kuɗin ɓata musu lokaci. Haka kuma kotun ta umarci ma'aikatar ƙasa da su gaggauta baiwa magadan shaidar mallakar gidan nasu. Kamar dai yadda aka faɗa a baya, Ahmad shine ya shigar da ƙara kuma ya gabatar da ɗan uwansa Shaƙiƙi a matsayin shaida, kuma ɗan uwan nasa ya ce tabbas haƙiƙa an yi cinikin. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan mai ƙara, amma sun ƙi cewa komai. Amma ɓangaren waɗanda aka yi ƙara, Alhaji Abba Bala Rabi'u ya yi godiya bisa wannan nasara da suka samu a yayin yanke wannan hukunci.
Shekarar mu 17 ko 18 muna fama da shi akan wannan shari'a.
Kuma haka Allah ya mana bayan da wannan ɗin ma akwai wadda ita ma muka gama kamar yadda muka yi ina bara kamar yanzu, ita ma irin wannan wanda shi wansa Abdul Balarabe shine a wancan kotun, kuma aka yi masa hukunci irin na wannan ɗan uwansa shi Ahmed Balarabe. So alhamdulillah tare ma aka yi musu wancan hukuncin da shi Ahmed Balarabe cewa su haɗa baki suka yi wancan. To amma alhamdulillah shi tsarin Allah haka yake, in dai kana da haƙuri zaka ga irin waɗannan abubuwan na Allah ya ta nuna maka su. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah. Shi wannan alƙali da wannan hukunci Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara sa shi akan hanya ta gaskiya.
Har yanzu dai muna babbar kotun jiha ta Gezawa, inda ta sanya ranar 30 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki domin yanke hukunci a shari'ar nan da iyalan gidan Madugu da ke unguwar Giginyu suka shigar, inda suke ƙarar da gacin Giginyu Alhaji Gambalawan da kuma hukumar ƙasa da Safayo bisa zargin yunƙurin ƙwace musu gida. A zaman kotun na yau, lauyar masu ƙara barista Hajara Abdullahi ta shaidawa kotu cewa yau aka sanya domin ɓangaren ma'aikatar ƙasa za su yi mai ƙara tambaya. Wato dai Sa'idu Muhammad Madugu, amma ba su bayyana a gaban kotun ba. Don haka ta roƙi kotu ta sallami shaidarta. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ɗahuru Muhammad ta amince, ta kuma sallami shaidar, ta kuma sanya ranar yanke hukunci. Bayan fitowa daga kotu, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyar masu ƙara barista Hajara Abdullahi.
Dama an sa zuwa yau ne domin su 'yan ministry su zo su yi ma shi su ma shaidan tambayoyi wanda za su yi musu, kuma har mu yi musu service akan cewa su zo yau, kuma ba su zo ba. To abin da muka gaya wa shi mai shari'a kenan, shine mai shari'a ya ce to tunda abin ya zama haka an rufe wannan right ɗinsu, saboda haka an daga don a ji judgment.
Shi ma dai lauyan dagacin Giginyu barista Aliyu Ibrahim Adam ya yi masa ƙarin bayani.
Dama mu ka san asalin wannan ƙara ai mu ba ma musu da ita, ba ma jayayya ciki. Ba mu wanda nake wakilta da Alhaji Lawan Gambo Dakaci bai taba cewa gidan nan nashi ba ne ba, bai taba cewa gidan nan mallakin shi ba ne ko ya ƙoƙarin kwacewa da wani. Saboda haka su kuma abin da suka zo gaban kotu da shi ne shine kotu tabbatar musu. To kuma ba wani jayayya da muke kotu, mun ce kotu tabbatar musu. Wannan shine abin da ya faru a gaban kotu.
To Allah ya fitar da ai da karogo. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta waɗan ƙanƙanin yaro da yake fama da lalurar maƙoƙo, kuma mahukunta a asibitin ƙananan yara na Khalifa Isyaku Rabiu da ke Zoo Road suka ce sai an biya kuɗi naira 120,000 domin dai raba shi da wannan maƙoƙo. Kuma mahaifiyarsa ta ce baya iya bacci. Da haka suke shigo da takardarsa suke roƙon ku ya bayan Allah da taimaka wannan ɗan ƙanƙanin yaro. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Binta Abdullahi daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda take fama da lalura. Mahukuntan asibitin kuma suka ce ita kuma sai ta kawo naira 267,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta. Da fatan bayan Allah za a tara a gasa. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori da ma Samira Sa'adu Zakirai. Abdulrahman Hamisu na Madina, Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.